الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan dare na Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1446, wanda ya yi daidai ga 8 ga watan 3, 2025, don ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda lokaci da ya wuce mun tsaya kan aya ta 144. A yau za mu ci gaba akan aya ta 145. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, kai Annabi, kul, ka ce masu, la ajidu ma, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin ababen da aka yi mana wahayi, ka ce masu, la ajidu muharraman, ban samun abin da aka haramta, ala ta'imin ya ta'amuhu, akan wani mai ci a haramta mashi ya ci wannan abun, illa an ya kuna maitatan, sai in dai wannan abun musai ne, au daman masfuhan, ko jini wanda yake kwarara, au lahma khinzirin, ko naman aladai, fa innahu rijisun, wannan ƙazanta ne, aw fiskan uhilla li ghairi llahi bi, aw fiskan, ko abinda aka fita daga shari'a, abinda aka fita daga shari'a, uhilla li ghairi llahi bihi, wanda aka ɗaga murya da sunan Allah wajen yanka shi. Uhilla, ɗaga sauti, uhilla li ghairi llahi bihi, aka ɗaga sunan wani Allah wajen yanka shi. Faman turra, duk wanda ya shiga cikin zarura, aka sa shi cikin buƙatuwa, ghaira bagin wala adin, bai ta zalunci ba, wala adin, kuma ba ɗan ta'adda ne ba, fa inna rabbaka ghafurur rahim, lalle tabbas Allah Ubangijinka ghafurun, mai yawan yafiya ne ga laifukan bayin shi, rahimun, mai tausayin bayin shi ne. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. لا أجد، ban samu, وجد الشيء يجده وجدا ووجودا ووجدانا. أجد, asalin kalima daga wajada ne, ya samu abu.
To ina wawu take lokacin da Allah ya ce la ajidu? Ai kamata yayi la aujidu, haka ya kamata lafazin ya kasance ko? Saboda wajada ne, ita kaliman wajada ce, kamata yayi ya ce la aujidu, to amma sai ce la ajidu. Wannan ɗabi'a kenan ta dukkan fi'ili wanda zai fara da waw. Ko amr nashi, to ana shafi farkon harafi daga cikin kalima. Wajada taqulu yajidu, wasala taqulu yasilu. In za ka umarni nasu kuma sai ka ce jid, sil. Haka ka'ida take. Ibn Malik yana cewa fa amrin aw mudari'in min ka wa'ad ihzif fa'ul kalim, i mashi alkawari wajen umarni kenan. Aw mudari'in, ko in ka zo ga fi'ili wanda ake cikin shi sai ka ce ya'idu, ajidu. Haka ka'idar take. Fa amrin aw mudari'in min kawa'ad ihdif, ka shafe shi wannan fa'ul kalima. Kulla ajidu, kai annabi ka ce masu ban samun fi ma uhiya ilayya, cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya mani wahayin shi, la ajidu muharraman, ba ni samun abin da aka haramta, ala ta'imin ya ta'amuhu, ga wani mai ci, abin da zai ci a ce an yakuna maitatan, sai dai in ya zamo musai ne, au daman masfuhan, ko jini mai kwarara, au lahma khinzirin, ko naman aladai, fa innahu rijisun, shi wannan ƙazanta ne. Waɗannan ababe wanda aka zana, annabi ya ce bai samu cikin abin da aka mashi wahayi ba sai waɗannan ababen, waɗannan ababe wanda aka haramta cikin abin da aka mai wahayi bai samu komi ba sai waɗannan. Kaga koshen giya ai bai shigo cikin waɗannan ba. Illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin, guda uku. Fa innahu rijs aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi. Ababe guda huɗu ya ambata, ya ce cikin ababen da aka mai wahayi bai samu wani abu wanda aka haramta ma mutane ba sai waɗannan ababe guda huɗu. To yanzu ina shan giya? Ita ma an haramta ta, amma bata shigo cikin wannan ba. Don haka wannan yasa malamai wasu suka ce wannan aya an shafe ta, saboda ko a Ma'ida, ko da yake sauran duka suna cikin matattu ne, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wal والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. Kenan waɗannan da aka zana su ma ai ababe ne wanda aka haramta, sai aka ce wannan ayoyi ayar ita ta shafi ita wannan aya wadda muke a kanta. Makamanciyar wannan ayan faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce Innama harrama alaikumul maitatu.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به.
Allah maɗaukakin sarki ya ce innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih. Kamar dai yadda wannan ayat take, saboda inna ma ɗin nan tana nuna kawai ne kadai. To sauran ababe wanda aka haramta fa, mai haƙora daga cikin dabbobi ko mai aiki da akaifa daga cikin tsuntsaye wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta fa, su ma ba haramun ba ne? To wasu malaman sai suka ce shafe wannan aya aka yi. Wasu malaman suka ce la, ba a shafe ta ba, tana nan tana aiki. Cewa ban samu abin da aka haramta mani ba daga cikin ababen da mai ci zai ci sai waɗannan guda hudun. Suka ce na farko magana a ce an shafe ta ba ta taso ba, saboda al'akhbaru la tunsakh. Annabi cewa la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan. Labari ake badawa, shi kuma labari ba a shafe shi a wajen usulul fiqh. In Annabi ya faɗi wani abu ya ce Allah ya yi kaza ko Allah zai yi kaza ranar tashin alkiyama, irin wannan abun ba a shafe shi. Dan in aka shafe labari kenan ya zama ƙarya ne. Shafe labari yana daidai da ƙarya ne. Don haka in aka ba da labari ba a shafe shi. Sai malamai suka ce to tunda ba a shafe shi kenan wannan aya tana nan tana aiki. To in haka nan ne, menene manufa? Suka ce yayyu lokacin da aka saukar da ita wannan aya, wannan ababe su kadai aka haramta, sauran ababen ba a haramta su ba. Kenan daga baya ne Annabi Allah ya saukar da haramcin wasu ababe, kuma annabin kanshi ya haramta wasu ababe. Amma a lokacin da aka saukar da ita wannan aya, ba abin da aka haramta sai waɗannan ababe da aka zana. Wannan ma mafita ne ga wannan aya. Ko kuma ya zamana cikin ababe wanda mushrikai suke faɗa kaza, an haramta kaza, an haramta kaza. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka. Ire-iren waɗannan ababan shine Annabi ke cewa ni dai la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis. Kenan ababen da kuke zanawa wanda kadai na ji cewa an haramta su cikin ababen da aka yi man wahayi, to waɗannan hudun ne. Kenan ko ababen da kuke faɗa wahayi ne na Iblis. Ko kuma ya zamo mafita ta wannan aya, tambaya Annabi aka yi. Kenan ita kuma ansa ana ba da ta daidai tambaya ne. Annabi, shin an haramta mamu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza? Sai a shigo da wannan guda hudun, sai Annabi ya cafke su ya ce ni dai cikin ababen da aka yi mana wahayi ban ga abin da aka haramta ba sai wannan hudun. Wannan shine mafita wadda malamai suka ba wannan aya, saboda an zo an taƙaice waɗannan ababen an ce su kaɗai aka haramta, alhali in muka kalli akwai ababe da yawa wanda an haramta su. To irin wannan ana samun nassosi irin haka, a zo a ce abu kaza adadin shi kaza ne kurum, sai kuma a samu ƙari a waje. An gane? An samu wannan Wajen faɗan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, jinin mutum musulmi bai halitta a kashe mutum musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku. Annafsu bin nafsi, mutum ya kashe rai, shi ma sai a kashe shi. Wathayyibu zani, da wanda ya taba aure ya yi zina, shi ma kisa shi ne haddin shi. Wattariku lidinihi almufariq lil jama'a, attariku lidinihi almufariq lil jama'a, da mutumin da zai bar addinin shi yayi ridda, to shi ma za a kashe shi. Annabi ya ce jinin mutum bai halatta sai akan waɗannan ababe guda uku. Alhali mun ji ababe da yawa wanda Annabi ya ce a kashi mai yin su. Liwatsi, Annabi cewa wanda ya ludu, man amila amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. Duk wanda ya nemi namiji da liwati, Annabi ya ce ku kashe wanda ya yin da wanda aka yi da shi. Ba mun samu biyu ba? Wanda ya yi lutu a kashe shi, wanda aka yi da shi a kashe shi. Haka man atal bahima faqtuluhu waqtulul bahima ma'a. Mutum ya zo ya yi zina da dabba, Annabi ya ce ku kashe shi, ku kashe dabba tare da ita. Aka ce ah, dabba ita menene laihinta kuma? Ita bata ma san yana yi ba, kuma ita ba mukallafa ba ce. Aka ce abin da yasa gudu ake, ya zamana ta ɗauki ciki ta haifi wata halitta, ita ba ɗan adam ba, ita ba tinkiya ba matsalan. Don haka in aka kashe ta an huta. To kaga nan ma an samu wanda Annabi ya ce a kashe. Haka Annabi ya ba da labarin cewa duk wanda aka zo aka yi ma mubaya'a akan shugabanci, mutane suka riga suka zaɓe shi, ko ya zo ya ƙwaci mulki, to in wani ya je ya ce shi ne shugaba, kuma aka zo mutane suka rinka mai mubaya'a, Annabi cewa yi na ƙarshen a kashe shi. Faqtulul akhira minhuma. Ka ganin shi ma an kashe wani wanda bai shiga cikin ukun da Annabi ya faɗa. To ire-iren wannan nasosi, wannan mafita malamai ke ba su. Lokacin da Annabi ya faɗi abin, daidai wahayin da ya zo mashi kenan, ko kuma ya zama ya ba da ansa ne daidai da tambaya. A nan ma ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin ababen da aka mani wahayi, fi ma uhiya ilayya, cikin ababen da aka mani wahayi, la ajidu muharraman, ban samun abin da aka haramta, ala ta'imin yat'amuhu, ga wani mai cin shi wanda zai ci. Ba wani abin da aka haramta ma mai ci daga abin da zai ci. Ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan, sai dai in ya zama masai ne. An karanta illa an yakuna maitatan, an karanta illa an takuna maitatan kamar Ibnu Kathir, illa an takuna maitatan. Ibnu Amir ya karanta illa an takuna maitatun. Illa an takuna maitatan wadih, illa an yakuna maitatan, sai dai in shi wannan abin ya kasance abin da za a ci ɗin nan An yakuna huwa maitatan, sai ya zamo maitatan ɗin nan khabar ne na yakun. Wannan wadih. Illa an takuna maitatan, ay illa an takuna hiya addabba maitatan, ta zamo a mace take, musai ne. Shi ma wannan yana da wajihi. Qira'a ta Ibn Amir da ya ce illa an takuna maitatun, kana nan ta mace, ai illa an tujada maitatun, sai in an samu matatta abu. To wannan Ibn Jarir Tabari ya ce ko da yake ƙira'a ta zo da shi, ya ce amma dai gaskiya akwai alamar kuskure ciki. Ya ce saboda dukkan malaman tafsiri wajen atsafi sun karanta au daman masfuhan, ba wanda ya karanta au damun masfuhun. To da a ce ƙira'a za a karɓe ta a haka, illa an takuna maitatun, da ya zamana an samu wanda ya karanta da au damun masfuhun. Ya ce to wannan bai zo ba. Don haka tare da ƙira'a ta zo, amma shi yana ganin bai kamata a ce an karanta haka ba. Wannan Ibnu Jarir Tabari kenan, shaykhul mufassirin, wanda ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 310. Ibnu Jarir Tabari dukkan malaman tafsiri ala ne akan shi, shi suke bibiya ne ya ce.
Allah.
Subhanallah, duk wanda ya haramta ma kanshi kuma bin littafin shi ya dan baicin kwarewa ta wajen ilimin hadithi, ka ji duk abin da zai faɗa sai ya dangana shi, wane ya faɗa mamu, wane ya faɗa mamu, har zuwa abin da zai ga ya faɗa. Sannan ya zo wajen majali na lugatul arabiyya, duk magana da zai faɗa sai ya kawo waƙa ta larabci wadda ke tabbatar da shi. Ibn Jarir, to kaga abin da ya tafi akai kenan. Amma Ibn Atiyya lokacin da ya zo sai ya ba abin mafita. Wannan shine malamai ke cewa kam tarakal awwalu lil akhir. So da yawa mutum wanda yake na farko yake barin wasu abubuwa ga wanda suke na ƙarshe. Ibn Atiyya da ya zo ya kawo ƙira'a ta Ibn Amir. To ta ina aka samu au daman masfuhan? Ya ce ataf ne ala mahalli an takuna, ai illa ka san istithna'i yana mai da abin da ke bayan shi mansub. Ma qamal qaumu illa zaidan, zaidan wannan mansub ne alal istithna. To nan ka ce illa, kenan an takuna maitatan ɗin nan fi mahallin nasbi yake. Yace to wannan audaman masfuhan sai ya zamo ma'atufun ne ala mahalli an takuna. Kenan wurin wannan istisna'i din, wannan nasabai ita ce daman masfuhan ya bi kemawa. Amma an takuna maitatun kuma saboda ita takunu ɗin tamma ce. Ina ƙara ba da haƙuri, yayyu akwai waɗanda suke gane me ake cewa.
Samu wannan ba, ta je ta yi bara, ta je ta yi bara. Me yasa za a jawowa da zina kusa ga ababe wanda suke su ya kamata a fara da su? Don haka na'am, darura tana iya sa mutum ya yi dukkan abin da bai dace ba, ko da ridda ne. In aka tsare ka aka ce ga ya hita daga musuluncin nan, arne ne dan ta'adda, ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka ce na'am, ya ce to ka zagi Allah ko ka zagi ma'aiki ko ka hita daga addinin nan ko in kashe ka. In ka aikata wannan baka da laifi. Ikrah ake ce mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Kenan wannan zarura ake ce mashi. Faman ittara, duk wanda ya shiga cikin zarura, ghaira baghin wala adin, ba yana zalunci ba ko wuce iyaka, to in ya kai aikata abin da ya aikata, fa inna rabbaka ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki ubangijinka ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan tausayi ne ga bayan shi.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa alal ladina hadu harramna kulla dhi dhufur. Harramna kulla dhi dhufur, mun haramta duk wani abu wanda yake da akaifa daga cikin dabbobi, ana nufin mai kofato. Wa alal ladina hadu harramna kulla dhi dhufur, mun haramta dukkan wani abu mai akaifa ga waɗanda suke yahudu ne. Wa min al-baqari wal ghanami, kuma daga shanu, wal ghanami, da ƙanƙanan dabbobi, awil hawaya, ko kuma 'yan ciki, tumbi, abin da yake ɗauke da shi na kitse tare da shi, aw makhtalafa bi'azm, ko kuma abin da ya garwaya da kashi, shi kadai ne wanda ba mu haramta musu ba. Zalika jazainahum bi baghihim, haramta masu waɗannan ababen, Allah ya ce mun saka masu ne sanadiyar zaluncinsu. Wa inna lasadiqun, Allah ya ce mu muna da gaskiya akan haka da muka masu. Wa ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufur, kulli dhi dhufur, an haramta masu dukkan wani abu wanda yake da akaifa. Malamai suka ce abinda ake nufi da kulli dhi dhufur, wanda yatsun shi ba su rabuwa, kamar raƙumi da jimina. Wasu malaman suka ce a abinda ake nufi raƙumi kawai. Wasu suka ce a abinda ake nufi da zufur a nan shine alhafir, kofato. Wannan yasa malamai suka yi saɓani wajen wasu ababe wanda suke na ci, shin za a ci su ko ba za a ci su ba? Akwai ababe wanda birnanci yasa ba ma a kawo su cikin ababen da za a cewa a ci ko ba za a ci ba. Amma mafi kusancin abu shine doki. Mazhabi na al'imamu Shafi'i yana ganin halaccin cin doki.
Al'imamu Malik yana ganin ba a cin shi, haramun ne. An rawaito karhanci kuma daga shi al'imamu Malik, saboda al'imam Malik a cikin Muwatta za ka gaina istidlali da faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala: wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla, ai Allah ya ce mun halinci al khayla, shine doki, al khayla wal bighala da alfadari. Alfadari shi tsakanin jaki da doki aka same shi, da haka shi ma haramun ne. Wal hamira da jaki, sai Allah ya ce litarkabuha wa zina, dan ku hau ku yi ado. To ai ba a ce ka ku ci ba, dan ku hau ku yi ado, kamar yadda shanu su kansu ai wa huwa alladhi ja'ala lakum al-an'ama litarkabu minha.
وهو الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakum al-an'ama, Allah shine ya sanya maku dabbobi na ni'ima, litarkabu minha wa minha ta'kulun, wasun ku ci, wasun ku hau. Litarkabu minha, dan ku hau wasu daga ciki, wa minha ta'kulun, wasun kuma ku ci. In ya zama na waɗanda ake ci ba a hana hawansu ba, saboda me zai sa a hana cin waɗanda aka ce a hausu? Dukkansu daidai da daidai suke. Kenan aya ta wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina ba ta nuna haramcin ababen da ake hawa. A taƙaice dai ya tabbata daga Asma bint Abi Bakr radiyallahu anha, ta ce naharna farasan, mun yanka doki fi ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa akalnahu. Mun yanka doki muka ci shi. Wannan shine hukuncin shari'a akan doki, halal ne mafi rinjayen maganganu na malamai. To amma halal ne, shin shanu sun mamu kaɗan ne? Shin tumaki sun mamu kaɗan ne? Shin awaki sun mamu kaɗan ne wanda zai sa han mu je mu ɗauko doki mu yanka? Ko yanzu da kuka ji an ce doki halal ne, ai kun fahimci abin da ake nufi. To amma lokacin da za mu zuwa mu jawo doki mu ce za mu yanka shi, kallo ma da za a sha yana da yawa. To in ya zama na abu ko da halal ne, shi ne muke ba da labari baya na in za ka yi da'awa, kallimi za ta haifar. Abu ba wai ya halitta ba, ko da abin wani lokaci wajibi ne, in zai taso da fitina aje shi ake yi, barin shi ake yi. Ka dai ga annabi ai ya bar Ka'aba yadda take ba daidai ba. Ya ga Balarabe na fitsari ya ƙyale shi har ya ƙara fitsarin a masallaci. An ce ya kashe munafukai, ya ki kashe su. Dukkan wannan saboda me? Abu ne wanda yake mai kyau in ya aikata. To amma fitinar da za ta biyowa baya ta fi amfanin da ke da kwai. Yanzu ya kai in za a guzar da mutane daga wannan da'awa sai a ce masu cin doki.
Tabbas.
Shi kanshi wanda ake faɗa mawa sai ya ji cewa wani bakon abu ne. To da ka ɗauki manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ke ce ma Aisha, ba dan mutanen ki nan kusa kusa suka musulunta ba, jiya jiyan nan kafirai ne, yau suke musulmi, kenan ba su riga suka karɓi musulunci ba ya tabbata a cikin zukatansu.
Da na rusa Ka'aba na azata akan asasi wanda take kan shi. To da mutane suna aiki da irin waɗannan ababe na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ba su jawo abin da zai kawo fitina ko ya kawo tace na ce. Wa ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma. Wa min al-baqari wal ghanami, shanu da kuma kankanan dabbobi, harramna alaihim shuhumahuma, mun haramta masu kitsansu, mun haramta masu su ci, mun haramta su je su saida. To in suka ɗauka suka ba musulmi fa, an haramta masu su ci, Allah ya haramta masu. Allah ya ce zalika jazainahum bi baghihim, mun saka masu ne dan zaluncin su. To su ɗauka su ba wani musulmi fa, zai ci ko ba zai ci ba? Wasu malamai suka ce kai ya ci. Hadithi ya tabbata daga Abdullahi ibn Mughaffal. Ya ce wata rana wajen yaƙi sai ya samu kitse. Yaƙin da aka yi kuma Yahudiyawa aka yaƙa. Ya ce na ce wannan dai kitse ba zan ba kowa shi ba. Ya ce ina waiwayawa sai na ga Annabi ne ashe kusana. Ya ce sai na ji kunya. Annabi kuma bai karɓi wannan kitsen ba, bai ce mashi maida ba. Sai malamai suka ce wannan ya nuna za a iya a ci kitse wanda ya zo daga Yahudu ko Nasara. To amma su ɗauka su saida, su ya halitta su ɗauka su saida? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah ya tsine ma Yahudu, inna Allah harrama alaihim shuhum, dan Yahudiyawa Allah ya haramta masu kitse, fa'azabuhu wa ba'uhu wa akalu thamana. Allah ya haramta masu kitse, sai suka narke shi, suka je suka saida, suka ci kuɗin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna in Allah ya haramta abu to ya haramta kuɗin shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan haramci na kuɗin abin da aka haramta kamar kitse, sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce a ra'aita shuhumal maita, ya ma'aikin Allah ba mu labari kitse na dabba wadda ta mutu ba a yanka ba, natli biha sufunana, muna shafe jiragen ruwanmu da wannan kitsen. Sai Annabi ya ce bal hiya haram. A nan malamai suka ce Annabi me yake ce ma haram? Su shafe jiragen ruwansu da wannan kitsen shine haramun, ko kuma a'a su saida shi? Ibnul Qayyim ya ce ai ba su tambayi magana sha, su sun tambayi saidawa suke tambaya. Shin za a iya aje a sau saboda a yi wannan aikin? Annabi ya ce su wannan kuɗi wanda za a sayan shi haramun ne ga wanda za su saida su shi ci kuɗin shi. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata. Al-hawaya su ne yan ciki, tumbi da abin da zai kwaso na kitse. To shin awil hawaya wannan fi mahallin raf'i ne aw fi mahallin nasbi? Larabci yana da alaƙa da hukunce-hukunce wanda ake ɗauka jama'a. Wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma Sai Allah ya ce illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai kice wanda bayan dabbobin ya ɗauka. Shi menene matsayin shi kenan? Halal ne. To in muka ce awil hawaya, hawaya ɗin nan yan ciki, shin suna bima kitse na bayan dabba? Sai mu ce huwa marfu'un, zuhuru marfu'un wa zuhur mudafun wa huma mudafun ilayhi. Kenan in muka ce marfu' ne, shi ma halal ne. Awil hawaya, abin da kitse wanda 'yan ciki suka ɗauka halal ne. Aw makhtalafa bi'azm, kitse wanda ya garwayi da ƙashi shi ma halal ne. To amma in muka ce fi mahallin nasbi, menene kenan? Yana biye ma shuhuma da Allah ya ce mun haramta shuhuma, kitse. Kenan mun haramta kitse. Awil hawaya, mun haramta abin da 'yan ciki suka kwasa, ko kuma mun haramta masu 'yan ciki. Aw makhtalafa bi azm, ko abin da ya garwaya da kashi, shi ma mun haramta shi gare shi. Menene za mu zaɓa? Shin ya biye ma zuhur ko ya biye ma shuhum? Wannan i'rabi in baka iya nahau ba, bai halitta ka ɗauki maganar Allah ka ce za ka fasarta ta.
Wallahi.
Za ka yi ta tafka shirme. So da yawa mutane suke ganin wai a ta'annut ne na a ce ka iya larabci. To yanzu dai ga ma'anoni guda biyu. In muka ce da muka ce zuhuru haramna wa alal ladina hadu haramna
عليهم شحوم
shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da bayan suka ɗauka. To awil hawaya, in muka ce ya biyo ma zuhur ne, zai ba da wata ma'ana. In muka ce ya biyo ma shuhuma ne, shi ma zai ba da wata ma'ana, zai ba da wani hukunci daban. Wani za mu ɗauka? Sai kuma ka fita wajen wata ƙa'ida wanda an malaman larabci suka ce الضمير يعود على أقرب المذكور ko ila أقرب المذكور. Me aka ce bayan zuhur? Illa ma hamala zuhuruhuma, yana maƙwabtaka hawaya, yana maƙwabtaka da zuhur. Kenan yana biye ma zuhur ne, ba yana biye ma shuhuma ba.
Na'am.
Kenan awil hawaya aw makhtalata bi azm, shi ma dukkan shi halal ne. Amma da zai bi ke ma ab'ad al mazkur, shine shuhuma, sai ya zamo shi ma yana daga cikin abin da aka haramta. Zalika jazainahum bi baghihim, Allah ya ce mun saka masu da haramta masu waɗannan ababen bi baghihim, saboda zaluncinsu. Wa inna la sadiqun, mu masu gaskiya ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'in kadzabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Inda za su ƙaryata ka kai annabi, faqul, ka ce masu, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Allah Ubangijinku ma'aboci rahma ne, Rahman ma wadda take mai yalwa, amma tare da jin kanshi shi Allah, wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. In ya tashi sabkar da azabar shi ga lalatattu, ba wanda ya isa ya tunkuɗa wannan azaban, ya ture ma masu laifi azaba. Tabuka faqur rabbukum, In sun ƙaryata ka, ka ce masu rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Wannan yana nuna wanda ke kira zuwa ga Allah, ko mun aka yi istifzaz nashi, ko mun aka tunkuɗa shi na ya faɗi abin da bai dace ba, ya yi rashin mutunci, ya yi zagi, ya yi shirme, sai ya riƙe razanar shi, sai ya zamo abin da zai fito daga gare ka mai tafshi ne, wanda ke nuna kirki, wanda ke nuna malanta, wanda ke nuna ladabi, ba abin da ke nuna tashanci ba. Di ba ka gani, annabi Allah ya aiko shi, kuma ɗan gatan Allah ne, shi ne Khalil ɗin kenan. Allah ya aiko shi, ka ce ƙarya kake. Me ya kamata in mu mutane ne mai da martani ya koma Allah ko ya kwashe maku, haka za a cewa, ko Allah ya tsine, ko abin da ya kama da haka. Amma Allah cewa ya fa wa in kadzabuka, in suka ƙaryata ka, me za ka cewa? Faqur rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Ka ce Allah Ubangijinku ma'abuci rahma ce wadda take mai yalwa. Kenan tare da ƙaryatawa ku ga annabi a yanzu, to in kun gano cewa kuskure kuka yi wajen ƙaryata annabi, in kuka dawo kuka yi imani da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ma'aboci rahama ce wadda take mai yalwa, wadda ta haɗe kowa da kowa. Don haka balaraban da zai zo ya ce Allah ka mani rahama da ni da Muhammad, kakka rahamci wani wanda ba mu ba. Annabi ya ce dayyaqta wasi'an, ka kuntata abin da yake yana da yalwa. Rahma ta Allah tana da yalwa. Kasancewar mutum ya yi rashin kirki, kasancewar mutum ya yi saɓon Allah, wannan bai nuna ya fita daga rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. Allah ba a tunkuɗe azabar shi in ya turo ta ga mushrikai ko kuma waɗanda suka yi lalaci, ba a tunkuɗe azaba Allah daga gare su, anil qaumil mujrimin, daga mutane wanda suke masu laifi.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Sayaqulu alladhina ashraku, da sannu in ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waɗanda suka yi shirka suka rinka haɗa Allah da wani a wajen bauta, da sannu za su rinka cewa law sha Allahu, da Allah bai so ba, ma ashrakna, da ba mu haɗa shi da wani wajen bauta ba, wala aba'una, da uwayenmu ma ba su haɗa Allah da wani wajen bauta, wala harramna min dunihi, haka ne, min shay, wala harramna min shay, da ba mu haramta wani abu ba. Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, haka waɗanda suke gabaninsu suka ƙaryata ababen da Allah ke karantar da su, hatta zaqu ba'sana, har suka ɗanɗani azabanmu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Allah ke ce ma annabi, ka ce masu hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin akwai wani ilimi tare da ku, ku fiddo shi gare mu wanda zai zamo hujja gare ku akan ababen da kuke faɗa? In tattabi'una illa dhanna, ba komi kuke bi ba sai zato, wa in antum illa takhrusun.
Ku ba komi kuke ba sai dai hasashe, ba ku da tabbas. Wa in kadzabuka
سيقول الذين
sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna. Waɗanda suka yi shirka za su cewa da Allah ya so da ba mu yi shirka ba. To Allah Maɗaukakin sarki shine ya faɗa a baya kawai yadda muka ji, da Allah ya so da masu shirka ba su yi shirka ba. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, haka ya gabata gare mu.
Na'am.
To menene yasa a can Allah ya faɗa, a nan kuma in suka ce in Allah da Allah ya so da ba mu haɗa shi da wani a wajen bauta ba? Ta kaka abinda Allah ya faɗa a can da suka faɗe shi ya zamo laifi? Dan Allah ya faɗa ne a matsayin shi na mai ƙadarta al'amurra, su kuma sun faɗa ne don fakewa da ƙadara a cikin saɓon Allah. Ƙadara ana iya a faɗe ta a wajen ɓangaren arriba, bala'i ya same ka, ko da akwai wani sakaci, ko da akwai wani abu da ya faru, ka ce Allah ne ya so haka. To wannan nau'i ne na tauhidi, kasancewa ba aljana ta maka fushi ba, ko aljani ya maka fushi, ko jifarka aka yi, ko wani abu, ka ce Allah ne ya kadarto. To wannan wajen tawakkali, wajen rida da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sabko maka, ko da ba mai daɗi ba ne, wannan abin da ake nema ne. Amma wajen saɓan Allah ka fake da ƙaddara, wannan rena Allah ne. Me yasa baka zo ka bauta ma Allah ba, ka yi abin da Allah ke so, sannan ka ce Allah ya ƙadarta in bi shi? Allah ne ya aji hanyoyi guda biyu, ya ce ku yi nan, kar ku yi nan. Me yasa baka yi hannun dama ba, ka ce Allah ya kadarto mani wannan, ka yi hannun hagun sannan ka ce Allah ya kadarto maka ka hallaka? To wannan rishin kirki ne, kuma aqida ce wadda take ta jabariya. Don haka batattu wanda suka gabata su suka rinka yin imani da wannan. Don haka ba a istidlali da kadara a cikin ababe wanda suke na saban Allah ne. Don haka Allah ya zarge su a nan. Law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Da ba mu yi shirka ba, uwayenmu ma da ba su yi ba, da ba mu haramta komi ba cikin ababen da muka haramta a baya. Allah ya ce kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah a da, wanda suka gabace su, irin haka suka yi, hatta zaqu ba'sana, har suka ɗanɗani bala'inmu. Sai Allah ya ce a annabi, ce masu hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, akwai wani ilimi wanda zai zo daga Allah ko daga ma'aikin Allah wanda za ku fiddo shi gare mu? Kenan wannan ya nuna maka duk abin da za ka danganawa ga addini dole ka kawo Allah ya ce ko annabi ya ce.
Na'am.
In ba haka ba za a zo a ce maka ka aikata bid'a ko ƙarya kama addini, ko ka shigo da wani abu cikin addini wanda Allah bai yi umarni da shi ba, bai yi izini da shi ba. Shi shari'a izini ne, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ba ka kwaso da abin da ka kwaso ka lafta ko ka ce za ka bauta ma Allah da shi. A'a, jira Allah ya ce ka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce am lahum shuraka'u.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Allah ya ce am lahum shuraka'u, ko suna da wasu abokanan tarayya wanda suke haɗa Allah da su, wanda su suke shar'anta masu, shara'u lahum min addini, wanda suke shar'anta masu ababe na addini wanda ma lam ya'zan bihi Allah, Wanda Allah bai yi izini da su ba. Wannan shine masu gaskiya suka riƙe wajen duk abin da za ka zuwa da shi, sai a ce kawo izini. Allah ya yi izini ina? Annabi ya yi izini ina? Ba ka ce wai abin da aka hana ne ba, ba abin da ba a yi ba. A'a, shari'a tana jiran izini ne a ce i ka yi, bari bari, amma ka kirkiro la. Wannan abin da aya ke nunawa kenan. Na illa zanna, ba komi kuke bi ba sai zato. Wa in antum illa takhrusun, kuma ba komi kuke ba sai hasashe. Lokaci ya yi ƙwarai, ya yi ƙwarai. To anan dai ya kamata matsaya dole saboda lokaci ya ƙare. Sai gobe in Allah ya kai mu raithama naltaqi. Nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Ala khairin naltaqi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خيرا.
وإياكم.
Na'am.
Ayi ba na Lipton. Ayi zama. Asali.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa musulmi.
Ashe yau ne.
Mun samu tafsiri na Alƙur'ani mai girma a bakin Farfesa Sabiu Musa Garba. Allah ya saka da alkhairi. Allah.